Eh, ni ba za na manta farkon da ya faru ba, cikin ka nake so na rayu ya gausil asali. Ruhina da zuciya ba su manta ka ba, ya bar hama zuciya da san ka take tanadi. Kai na biya nake karantawa tun azal, na rayu da ƙaunar ka shehu ka zan mini sannadi. Na dukan rayuwa ya gausin zamani, gani gare ka shehu daure ka kula da ni. Kai mini dabbayin da za ya zaman garkuwa gare ni ga sharrin masara na tsawon zamani. Kai kuka na zuciya bara mana kuma kan kayan duniya ta zage ni kana gani. Ban yi abin da zai zamo aibu ba saboda na so ka gaya kan haya bar hama ka gani. Zagi ko yabo ba zai sani barin ka ba. Ruhul kullu ban gano wani saman ka ba. Ya mai maganin miyagu barhama kai kaɗai ne kai ya wa kaunacin ba tsara ta ba. Baka kisa gaban kai inda kake so Muhammadin farko bayyanar ka ce tun ba yanzu ba. Ya ga bilbiyu buƙatar tara zamani tsawon karni shehu ban ga yaƙin da baka yi ba. Ga ka duniya kiyamar ka ba ta yi ba. Adamin ruhi tun ba yi ruhin ka ba. Ban yi tafakkuri wajen gane isar ka ba, ya bar maka wuce sani ba san gobe ba. Ya kake dai a yayi jabil azam madaukakin farkon faru ban gano wani saman ka ba. Kai dai ne barama abdul zatin dukan halittar da ta rayu shehu tun ba san yanzu ba. Babu tafakkurin da zai gane ina ka kai. Kai dai ne gaban ka kuma ruhi za ya kai. Barama ka ɗayan ta sarki mai raye rukan da karuwa uba da wasa na riƙe gaba. Kai dai ne matabbacin kowane tabbaci gare ka nake so ka tabbatar min da uwa uba. Na kasance ana kashe tsawon zamani gaba ni mayafin ka in saka in bar fargaba. Na yi hidimar kashe duka tsawon zamani. Ka nemi gani shehu ƙara mini lamani. In ta faɗa cikin faɗar ka faɗar ce da ni nake so na faɗe ta shehu gashi na jinkiri. Barama ƙara bani yin marka ta zahiri na tayi na furta cikin faɗar ka masoya su ji. A riƙe san ka shehu kafin ka tsayar da rai ya bar motsi sanda babu mai yi mana uzuri. San ka kaɗai ake buƙata a yi tanadi. Tun azal ake wa ruhin duka gargaɗi. Kai ne ne matseratar bayan yan adam a yau milma gare ka kowane rai za ya zo. Ba sarki gaban ka kowa ya kasa kai a fadar ka na hangi ruhi kana yin dandazo. An rama na rahimu buwayar ka ce ta sa haka ya mai gida ka yi da nufi na nazo. In shiga duniyar ka mai alatin ado. Ko aljanna babu kai ni tun zan gudu. Ya yi zumar fari da gyara min zuciya ka daina shirin ambatan da bai zamto naka ba. Dan daga nafsu yar tsiya mai rusan shiri na yin tafiya a cikin ka ya bar hamata gaba. Ka shigo dan mari na ya gausul a'azam ka bana amincin ka in sakan yayi tsawon gaba. Ya zamo ni da san ka ne fa nake yin ado. In ta faɗar ka shehu ko da zan hau gado. Ya bar ma ba da wasa na riƙe ka ba, ba zan je taron da za a yo ba domin ka ba. Ba zan yi mu'amala da makiyan ka ba, ya bara ma ko uwa uba ban ɗauke su ba. Ba zan auri yar da ke zagin shehu ba saboda ina san sa san da ba za ya kwatanta ba. Shi ɗaya ne hakikanin tun ba yanzu ba. Ko ɗana ya ƙi shi ba zan ƙi kashe shi ba. Ya zabar san da ne wa bara mata zamsular da ba na gane abin da duk bai raɗe shi ba. Shi ne ni nake gani a cikin bayyana ta komai da faɗar da ke rabi a ko ka ba. Ruhi na da san sake motsan zasari ashe bara make ta sarrafin tun ban girma ba. Cutar san bara mato ba ta da magani sai haƙuri da so da ƙaunar sa nake gani. Makiya shehu kun daɗe a rabar duhu duhun jahilci ya sa kukin gausin zamani. Kun ba dan aran bawa zai kyau ban alam ku ba ku ka sha wacce ko kaɗan ba ta da magani. Inda kuke wa shehu ba za ya rage kaɗan cikin darajojin da Rabbi ya yi masa mai zamani. Bara ku sallama ku sadu da babbar rabo. Mai san shehu ne kaɗai mai babbar rabo. Mai maruhi da jasadin da yake rayuwa a kan faɗin duniyar garin bai so shehu ba. Barama ke ta sarrafin kowace rayuwa zuwan sai yanta da ɗan adam tun ba wanzu ba. A kashe ko a rayar domin shehu ne idan baka gane batun bato ba a raya ka ba. Dukkanin zurika da shehu suke rayuwa tun kafin a rayar da a cikin uwa. Barama ya wuce a mizani yan uwa mu gane karatun da shehu Tijani yake faɗa. Dan Usmani ya fa kalla hakikar hakikanin gausin layi gaibiya ce ta fito a da. Ba da ganin ido ake kallon shehu ba da ruhin ƙauna ake ganin sufar mai gida. Barhama faruwarsa tun ba yau yanzu ba. Makwarar mai sani sanin da ba zai sani ba. Ya barhama tausaya wa masoya.
Masoyanka kaga halin da ke saka mu dan soyayya kaɗai. Ba mu da wanda za mu kai wani kan ƙorafi a ya bara mu kai kaɗai ka san da bayanin mu dai. Cutarwar da kauli ke yi wa 'ya'yanka shehu, mun san ka san wayan da ke kai musu gargaɗi. Mu 'ya'yanka ne cikin kowane yanayi, ba mu barin ka shehu ko ma me za su yi. Wai yau shehu wanda ke mutuwar sanka ne ake yin kyamar sa, ba a sanyin komai da shi. Dan ya so ga ya ɗayan taka cikin su ba ake cin zarafin sa, shehu daure ka kula da shi. Dan yan uwa abokai ba sa ta shi a ya bara ma duk saboda kai suka watsar da shi. Barhama gashi nan gaban ka ka yantar da shi, kai masa suturar da za ta suturta mishi. Ni wallahi shehu ko da daga duniya a yau za ta gujan saboda kai ba zan damu ba. Kai dai ne ka zan daɗi na zuciya, ba zan damu saboda yan uwa sun ƙyale ni ba. Kuma kai ne ka zama abincin ruhi da zuciya, barama dai a barhaman kai na saka gaba. Kai mini dafa inda za ya zaman garkuwa na dukan sharika a duka tsawon rayuwa. Dan hidima da tsayuwar maulana cikin ka ya bara mashehu ta taɓa yi maka hidima. Dan jazabar da yayi cikin soyayya so nake yi da tawassali gaban kaya barhama. Ka sanar ni shehu ban suturar rayuwa kamun fatayin zamanin da kowa zai sallama. Kai ɗaya ne kaɗai ka zan gausin zamani, ka suturta ni shehu duka tsawon zamani.